Abale ya sha alwashin kulle Aminu J Town bayan rigima ta kaure a tsakaninsu. Ganduje ya yi martani akan binciken cin hancin da za a yi masa. An yi kaca-kaca an yi uwar watsi tsakanin fitaccen ɗan TikTok Aminu J Town da fitaccen jarumin Kannywood Daddy Hikima wanda ake wa laƙabi da Abale.
Da faɗa muka ƙare, yana cewa wai zai sa a ɗaure ni. Da faɗa shi Abale, da faɗa muka ƙare. Yana kashe wayan da ni ya kira Malam Lawan. Ka san kun san me yake cewa Malam Lawan? Wai lokacin da kake da lafiya kake fin wa ka taimaka. Wannan kalmar ya kamata ka gaya mutumin da bai da lafiya yake neman ku taimake shi.
Tabbas wannan al'amari babba ne, amma ku biyo mu a cikin wannan labarin inda za ku ji kuma ku fahimta menene haddasa wannan rigima tsakanin Aminu J Town da Abale. Tunda shi dai Aminu J Town kowa ya san shi ɗan TikTok ne, shi kuma Abale jarumin Kannywood ne. To shin menene ya haɗa su har aka yi wannan uwar watsin? Idan kuna biye da mu akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla, a baya kaɗan idan ba ku manta ba, mun kawo muku wani labari na jarumin Kannywood Malam Lawan Gajere, wanda yake cikin tsananin rashin lafiya da kuma tsananin talauci da ƙuncin rayuwa, yana buƙatar taimako. To daga nan kuma bayan wannan labari sai ɗan TikTok Aminu J Town ya tuntuɓi Malam Lawan Gajere domin ya san halin da yake ciki. Sai Malam Lawan Gajere ya feɗe wa Aminu J Town biri har wutsiya, wato ya fayyace masa daga farko har ƙarshe halin da yake ciki, bai ɓoye masa komai ba. Abin da ya sa kuma Aminu J Town ya tuntuɓi Malam Lawan Gajere akan rashin lafiyar da yake fama da ita dalilai ne guda biyu. Dalili na farko, dama yana cikin tsananin fushi da 'yan Kannywood akan cewa ba sa iya taimakon ɗan uwansu ko da a ce ɗan uwan nasu yana cikin tsananin buƙata. Saboda Aminu J Town ya fito ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, ya yi wa 'yan Kannywood wankin babban bargo akan haka, kan cewa ba su da mutunci, ba su da sanin ya kamata, ba sa jan junansu a jiki. Sai idan mutum ya mutu sannan su zo su ta wallafa shi a kafafensu suna cewa Allah ya ji kanshi, Allah ya masa rahama. Sai dalili na biyu da yasa Aminu J Town ya shiga wannan magana shine dama yana aikin jin kai, wato aikin taimakon al'umma, wanda yake karɓan kuɗi daga mutane yana taimaka mabukata, kamar dai aikin gidauniya, wato dai zai iya taimakon Malam Lawan Gajeren tunda dama aikinsa ne. Shi dai jarumi Malam Lawan Gajere babban abin da ke damunsa a duniya ko kuma a rashin lafiyar tasa shine kwata-kwata kafarsa ta daina aiki. Duk inda zai je sai dai a kinkime shi a kai shi, idan zai dawo ma sai dai a ƙara kinkimo shi a dawo da shi. Don haka yake neman agajin 'yan Kannywood domin a yi masa aiki a kafar tasa ta dawo tafiya. To Malam Lawan Gajere ya gaya wa Aminu J Town cewa ya tuntuɓi Adam A. Zango akan rashin lafiyar tasa, sai dai kash Adam A. Zangon ya taimaka masa ne da naira 20,000 kacal. Bari kuma ku ji wannan magana kafin mu ɗora.
Ya ji labari ya sa aka ɗauko shi aka kawo shi wajen Adamu a hotel aka zube shi. Adamu yadda ya gansa a kwance dinga kuka, ya ce min har kuka Adamu ya da ido da ya ga yanayin da yake. Da ya tayi tafiya wai ya bashi 20,000, shine yake mun murna. Wai Adamu ya bashi 20,000. Mutumin da kafofin suka daina aiki, ɗan sana'a ku. Kun yi suna a duniya ana ganin kun fi ƙarfin miliyoyi, ka bashi 20,000, ni abin alfahari ne.
Malam Lawan Gajere ya ci gaba da gaya wa Aminu J Town cewa waɗanda suke taimakonsa ko kuma suka taimake shi akwai mawaƙin Kwankwasiyya Tijjani Gandu da kuma jaruma Hadiza Gabon. Su ma kuma bari ku ji irin taimakon da suka yi wa Malam Lawan Gajeren a bakin Aminu J Town.
A 'yan fim na duniya kaf ya ce mu mutane biyu ne suka fi kowa taimakon shi. Tijjani Gandu bai taɓa zuwa gida duba shi ba, amma yana ɗan mai aikin 5,000 10,000 in an ɗan yi wata ɗaya wata biyu. Sai Hadiza Gabon ta kashe mai kuɗi ya kai 60,000. Na ce mai to yanzu zaman da kake a gida me yake faruwa? Ya ce an je an yi wani test ne aka ce za a yi scanning 70,000. 70,000 ɗin ne shekara biyu a 'yan fim an rasa mai basa. 70,000 a 'yan fim an rasa mai bashi 70,000 ya yi jinya. 70,000 an rasa mai bashi. Na ce mai to shikenan, ni na ma alƙawarin ko me ni zan maka. Amma ina so zan fito sai na yi magana a 'yan fim in tabbatar wa mutane cewa yadda muke gaya musu cewa ba su taimakon mutane sai dai su zo su yi campaign su gama cewa ku zaɓuwa ne in ciwo ya kama ku a fito ana ce zan fito zan yi magana a kanka. Amma kar ka min ƙarya saboda zan faɗa a social media ne. Social media kuma ba a ƙarya, za a iya zuwa a yi cawuzin ɗinka. Waye da waye a 'yan fim ba su sani ba. Ya ce min Naziru Sarkin Waƙa duk hanyar da zai biya gaya wa Naziru ya bi, bai samu Naziru ba. Su Lawan Ahmad ba su sani ba, su Abala ba su sani ba. Na ce to shikenan naji.
To daga nan ne fa sai Aminu J Town ya kira Naziru Sarkin Waƙa domin ya gaya masa halin da Malam Lawan Gajere yake ciki, ga kuma yadda ta kasance tsakanin Aminu J Town da Naziru Sarkin Waƙa.
Da na dawo na zo na kwanta da daddare, na kira Naziru. Naziru Sarkin Waƙa bai da namba na. Ba za ta shiga ba, sai na mai text na ce suna na Aminu J Town. Ni kuma na san duk ɗan gantali TT College ya san ni. Ina mai sai ya kira ni, muka yi gaisa, an kai daɗe ya aiki, na respectin ɗin shi. Kwana biyu kaza kaza, na ce ban taɓa waya da kai ba, ban taɓa kiran ka ba, sai yau zaka ga kira na. Ya ce yayi mamaki ai. Na ce to akwai wani Malam Lawan bai da lafiya, na je na same shi, ga abin da ya faru, kuma ina so zan fito in yi magana. So idan na fito yanzu ne jam'i na ce yan fim kun ki taimako, kana ciki. So ina ganin kaman ban yi adalci ba tunda ya ce baka sani ba, yasa na zame na kira ka na gaya maka. Ga matsalar da ake ci, ga matsalar da ake ciki. Yana neman kuɗi za a kai shi asibiti. Idan na fito na ce yan fim ba ku taimake shi ba, na yi jam'u, ban muku adalci ba tunda ya ce ba ku sani ba. Ya ce to ya gode da na gaya mai. Na ce yanzu muna so za mu kai shi a fara mai scanning ne da test, kuma ya ce scanning 70,000, yau shekara 2 ba samu ba. A take Naziru ya tura 70,000 a account ina. Babu wanda ya taɓa taimakon Malam Lawan da 70,000. Naziru Sarkin Waƙa ya tura 70,000, ya ce min idan na je na kai Malam Lawan aka mai test, in ɗauko shi in kawo shi gidansa mu zo mu ga me za a yi. Na ce to shikenan.
To bayan Aminu J Town sun gama magana da Naziru Sarkin Waƙa, kun kuma ji abin da Sarkin Waƙar ya yi akan rashin lafiyar ta Malam Lawan Gajere. Daga nan sai J Town ya kirawo Dadi Hikima, wato Abale. Sai dai a wannan karan bata kwashe da daɗi ba, an yi uwar watsi. Bari ku ji.
Na kashe waya na kira Abale. Shi ma text na mai, ban da number shi, ban da alaka da shi. Sai ya ce min in kira shi, sai ya yi saving number ka zai shiga. Da na mai text Aminu J Town ne, sai ya saving number na, sai ya ce call me. Na kira shi na ce ga abin da yake faruwa. Malam Lawan ne, gashi gashi gashi. Sai ya fara ihu. Shi ya ɗauka dan ɗan daba ne shi a fim, ni zai nuna min daba a fili. Well done. Su sai an gaya musu su yi taimako. Lokacin da yake tura su na kalala su ba Malam Lawan kuɗi, wa ya sani? Na ce ƙarya ne, baka taɓa bashi ba, in ka bashi ba zai mun ƙarya ba. In ya taɓa bashi naira Allah ya tsina, amma ya ce wai yana tura a bashi. Da faɗa muka ƙare, yana cewa wai zai sa a ɗaure ni. Da faɗa shi Abale, da faɗa muka ƙare. Yana kashe wayan da ni ya kira Malam Lawan. Ka san kun san me yake cewa Malam Lawan? Wai lokacin da kake da lafiya kake fin wa ka taimaka? Wannan kalmar ya kamata ka gaya mutumin da bai da lafiya yake neman ku taimake shi. Wannan Malam Lawan din ko yana da lafiya abin a tausaya mai ne. Tunda kun ɗauke shi wani mutum ne wanda kuna zagin halittarsa, sai an sa shi a fim an kalli halittarsa a yi dariya. Kullum cikin ƙasƙanci yake. Ƙasƙantar da shi kuke. Ɗaukan shi kuke yi, Allah ya mai halittar da sai an kalle shi an yi dariya ku samu kuɗi da shi. So ba ku ɗauke shi da mutunci ba, abin ku taimake sa ne. Naira bai bayar ba. Na kira Lawan Ahmad. Na ce Lawan Ahmad ga abin da yake faruwa, wai za su yi waya yanzu in ce mai Malam Lawan ya kira shi za su taimaka mai. Malam Lawan na kashe waya na ce kira Lawan. Ya kira shi ya ce min suna fara magana ya kashe wayarsa. Yanzu haka amma Malam Lawan scanning mun san me yake damun shi. Zan koma Kano very soon. In na koma zan ɗauke shi mu je gidan Naziru. Iya abin da Naziru ya yi, in ina da ƙarfin da Nazirin da ni za mu iya hara kuɗi mu kai shi asibiti. In ba zan iya ba, postin ɗin shi zan yi in ɗura wa 'yan fim ɗin ashar. In ce sun ƙi taimakon shi, ku mutanen gari ku ne masu imani dama. Saboda ma ku nuna musu fim haramun ne, in Allah da ya kun taimake shi an kai shi asibiti, saboda idan ya warke ya kama sana'ar da zai taimake shi. Ni ba ɗan tsinanniyan da nake jin tsoro fa. In sel aka kai ne, na shiga sel ya fi so 30. Na rantse da Allah ni na shiga sel na hukuma ya fi so 30. Prison kuma na shiga ya kai so 4. So ina zaka kai ni wanda ban taɓa zuwa ba? Duk inda ka kai ni dama gidanmu ne, dai kawai dai a ƙara kawai. So in gaskiya ta zo akan ko akan babana ne yana faɗa wallahi.
To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, tsohon gwamnan jihar Kano wanda bai daɗe da barin mulkin ba, wato Abdullahi Umar Ganduje, ya yi martani mai zafi akan sabuwar gwamnatin jihar ta Abba Gida Gida da kuma sabon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC reshen jihar Kano, wato Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, inda Ganduje ya ce binciken da za a yi a kansa na bidiyon dalanin da ake zarginsa da cin hanci ko a jikinsa, wato ko kaɗan wannan magana bata firgita shi ba, ba kuma ta dame shi ba. To a halin yanzu dai shi dai shugaban hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya ce bincikar Ganduje ba gudu ba ja da baya. Ya ce bayan bidiyon dalar nan ma akwai wasu badakaloli da aka aikata a cikin gwamnatin ta Ganduje, tun daga batun yin wadaƙa da kuɗin talakawan jihar, musamman kuɗaɗen ƙananan hukumomi da gwamnan yake riƙewa, da batun maganar kwangiloli da kuma kuɗaɗen haraji, dukkan waɗannan akwai badakaloli a ciki, cewar shugaban hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa reshen jihar Kano. Ganduje ya ce ko yanzu kotu ta gayyace shi akan wannan batu na bidiyon dala, to a shirye yake zai je, tunda dai dama Malam Bahaushe ma ya ce ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. To.
To a baya dai kafin wannan, Gandujen ya roƙi kotu akan cewa ta hana hukumar EFCC bincikarsa akan wannan batu na bidiyon dala. Sai kuma yanzu aka ga Gandujen ya zo da sabuwar magana cewa a shirye yake akan maganar, ba kuma gudu ba ja da baya.